Bazoum, me dangantakar ka da Mamman Usman?
Ubanmu guda, uwanmu guda.
A'a, kashe wala kashe ɗau.
Mu duka 'yan ƙasa guda ce.
Ok. Mamman Usman, me zaka ce game da sakamakon zaɓe wanda aka fiddo na baya-bayan nan?
Ba zaɓe ba aka yi, rubutu kaɗai aka yi.
To, Bazoum, me zaka ce ganin cewa yawanci da 'yan adawa da ma kuma sauran 'yan ƙasa suna cewa su ba su yarda da wannan zaɓe da aka yi ba, akwai cuwa-cuwa a cikin shi?
Wallahi ƙarya suke.
Anya ko?
Wallahi Allah.
Ok, Tonton Ada, ɗan yi mana waƙan nan wadda ka koyo a America ta zaman lahiya. Thank you.
Thank you very much, my friend.
Ganin cewa ba su yarda da wannan sakamakon da aka fito ba, suka tsammanin wata matsala za ta iya biyo baya?
Wannan abun ne ya dame mu.
Wace shawara ce Muhammadu Isu ya baka game da shi Mamman Usman kin?
Ya ce mini in kula da shi musamman.
To, a kula da shi sosai. Sannan kuma me zaka ce game da masu son yin zanga-zanga?
Sojawa suna nan suna shawagi.
Mutum nawa kuka kama a halin yanzu tunda aka fara wannan harka ta siyasa?
Mun kame mutane diya.
Saboda me?
Allah maka albarka.
Amin. To, akwai wata hujja ce wanda ta sa kuka kama wa'annan mutanen?
Babu hujja.
Akwai cikin su miyagu.
Wannan ba za mu yarda da shi ba.
To, a sake su tunda yanzu an samu abin da ake so.
Ba tare da ɓata lokaci ba.
Insha Allahu za mu yi.
Yanzu me ya kiranka ga shi Mamman Usman kin?
Ni a shirye nake mu tattauna da shi, mu yi shawara da shi.
Mamman Usman, ya kamata a amsa kira, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Bisa wani dalili?
Me za ka ce game da mulkin Muhammadu Isu, ganin cewa shi yanzu ya ƙare wa'adin shi?
Ta yi, mun gani, Allah ya isa.
A ƙasar Azawak yau muna buƙatan ku 'yan ƙasan Azawak, Comité de Paix, ku tashi tsaye, mu za mu ba ku hannu. Comité de Paix National na Agades da na Tawa, ku tashi tsaye ku kama mu 'yan uwanku na Azawak, ku ba su hannu su haɗa kanunsu mu fuskanci wannan matsala. Wannan ne jawabin da na zo muku da shi. Jama'a, Allah muku albarka, na gode.